أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Bayan haka, masu kallon mu tare da sauraron mu a waɗannan tashoshi masu albarka, Sunna TV da kuma S Radio, ina muku gaisuwa da fatan alkhairi irin na addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri namu mai albarka na Gudunmawar Magabata, wanda muke gabatarwa a waɗannan kafofi masu albarka duk sati. Kamar satin da ya gabata, a yau ma muna tare da bakunci na ɗan uwa Sheikh Malam Anas Idris Muhammad, wanda ya shigo ba don komai ba don mu ci gaba da ɗorawa akan inda muka tsaya a satin da ya gabata. Ɗan uwa Malam Anas, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai malam ke tafi da shi?
To.
Idan kun kuma tuni, to a satin da ya gabata mun ɗauko magana na abin da ya shafi mafi yawan shirka da ake yi a wannan lokuta, wato kace shirka ce wacce take ta addu'a. To a nan lokaci halinsa muka dakata, muka ce insha Allah rabbi, in Allah ya samu na rayuwar wannan satin za mu dora da Allah.
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ina yin sallama ta musamman zuwa ga dukkanin yan uwa masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, tare da addu'ar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu dacewa, ya saka wa su malam da alkhairi bisa wannan ƙoƙari da ake ta yi na gabatar da irin wannan shirye-shirye da karatuka, ba don komai ba sai don tisa haske zuwa ga al'umma dangane da abin da yake shine kusan asali ko makasudi na samar da su a gidan duniya gaba ɗaya, shine abin da yake da alaka da bautar Allah da kuma kadaita Allah ɗin tabaraka wa ta'ala a babin bauta, wanda wannan shine tauhidi. A darasinmu da ya gabata mun yi ishara zuwa ga cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana da haƙƙi da yake bin dukkanin wanda ya halitta bashinsa.
Bayinsa kenan.
Bayinsa. Wanda wannan haƙƙi wajibi ne, ba wani musulmi da ike da excuse ko ike da wani uzuri gurin ya ki saninsa, ballantana ya ki kiyaye wa Allah Tabaraka wa ta'ala shi. Wannan haƙoƙi, kamar yadda muka bayyana, haƙoƙi ne guda uku. Da farko shine haƙƙin Allah a cikin rububiyya, da haƙƙin Allah a cikin uluhiyya, da kuma haƙƙin Allah a cikin al'asma'u was sifat.
Sunayensa da kuma siffofinsa.
Sunayensa da sifofinsa. Haƙƙin Allah a cikin rububiyya shine kaɗaita shi da yadda da shi da imani da shi akan cewa Allah Tabaraka wa ta'ala kwal shi kaɗai ya samar da samuwa, ya samar da halittu, sammai, ƙasai, ɗan adam, dabba, aljanna, duk abin da ido zai iya ganin sa na halitta. Allah shi ya halicce shi, Allah shi kaɗai ya mallake shi, Allah shi kaɗai yake da ikon jujjuya al'amuransa.
Allahu akbar.
Kada wani ya tarayya da Allah a cikin wannan. Samun ka Allah ne, rashin samun ka Allah ne. Yin ka Allah ne, rashin yin ka Allah ne. Damuna ta zo Allah ne, idan damuna ta tafi rani ya zo Allah ne.
Allahu akbar.
In ka samu Allah ne, in baka samu ba Allah ne.
Ma'ana babu canfi.
Babu canfi, ba wani wanda yake da tasiri gurin baka ko hana ka. Allah bai tarayya da ku a cikin wannan haƙi ba.
Allah.
Wannan wajibi ne duk musulmi sai ya kiyaye wa Allah wannan.
Allah.
Wanda duk ya iya tuna cewa akwai wani zai iya bani bayan Allah, to yayi shirka.
Subhanallah.
Wanda duk ya iya tuna cewa wani yana da wani abu na Allah, to yayi shirka. Wannan haƙƙi na farko na rububiyya.
To malam, waɗannan abubuwa su ne wato idan aka yi su an yi shirka kenan.
An yi shirka a wannan haƙƙi na farko.
Kenan da a wadda wasu suke yi cewa babu shirka a wannan lokacin ƙarya ne ke.
A magana ce suke faɗa ai. Son zuciya ne. Wani lokacin mutum ya zauna shi kaɗai yana faɗa abin da ya ga dama.
Subhanallah.
Eh, amma duk wanda ya ɗauki wani haƙƙi na Allah ya ba wa wani Allah, to ai shine ma'anar dama shirka ɗin, tarayya ke. Abin da yake na Allah ne ka ɗauka ka ba wa wani Allah, to ka yi tarayya da Allah da wannan a cikin abin na Allah.
Kenan tun daga zamanin annabawan har zuwa wannan zamanin za ta iya yiwa a samu wannan.
Ana yi. Waɗansu abin da suke riyawa shine tun da a wancan lokacin za a ce mushrikai, ai ana nufin kafirai ne da musu musulunta ba. To sun kasa bambance akan cewa shi kafirci ko shirka ko bida'a ko wani abu mai kama da wannan ba kabila ba ne, ba yare ba ne, aiki ne. Aiki shine yake hukunta wane ya yi daidai, wane ya yi kuskure. Idan ba don haka ba, ai waɗanda suka karɓi ai musulunci da aka yi tun a baya, ai Larabawa ne Annabi sallama ya zo cikin su, Ya kawo musu sallah, ya kawo musu kaza, ya kawo musu tauhidi. To har a yau kai ma yanzu da za ka yi sallah sai kaga kana matsala wani abu ne na musulunci da Annabi sallama ya zo da shi. To kamar haka yau da wani zai matsala abin da wa'ancan kafiran na wancan lokacin suka yi, ko wa'ancan masu shirkan na wancan lokacin suka yi, to shi ma ya yi tarayya da su a cikin nau'in aikin da suke aka zarge su a kansa.
Ma'ana hukuncin su ɗaya kenan.
Hukunci ɗaya saboda aiki ya yi kama.
Allah ya saka.
Kuma aikin dama shine abin da ake yin izina da shi. To wannan abu na farko kenan da ya wajaba duk musulmi ya kiyaye. Abu na biyu shine hakkin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin uluhiyya. Uluhiyya dama game da muka sani rububiyya ce take lazumta ta.
To.
Tunda mun yarda Allah shi kaɗai ya halicce, Shi kaɗai yake ba mu.
ya halitta, na'am.
To in za mu yi bauta, in za mu yi ibada, to shi kaɗai za mu yi wa.
Allahu
Yadda shi kaɗai ya yi mu, to in za mu yi bauta mu masa shi kaɗai. Da ya yi tarayya da wani gurin samar da mu, to da sai mu haɗa su tare.
Kuma bai ba.
Bai ba, shi kaɗai ya yi.
Subhanahu wa
Shi kaɗai yake baka, shi kaɗai ne bai baka ba, shi kaɗai ya baka lafiya, shi kaɗai ya raya ka, shi kaɗai zai karɓi rayuwarka. To in za ka yi ibada, in za ka yi bauta, shi kaɗai za ka yi wa bauta da dukkanin nau'o'inta. Wannan na biyu kenan, haƙƙi na biyu. Don haka kada a ga wani ya je gurin wani kabari yana roƙonsa, kada a ga wani ya je gidan boka yana roƙonsa.
Domin shi na kabarin nassoshi na Qur'ani ya nuna baya ji.
Baya ji, ba zai baka ba.
To kaga ka je ka roƙe shi, kaga buƙatar kuma daman Allah ake wa.
Allah ake yi kuma.
Kuma ka je ka samu wanda gashi ya yadda ma, ko in ce ba yadda ya ba, dole aka yi ko.
Domin matuƙar mutum zai iya zuwa gurin wani Allah ya ce na zo ka bani haihuwa misali.
An binne shi. Subhanallah, eh.
To ina wancan imanin dai na cewa Allah ne mai ba da haihuwa?
Kuma Allah ya ce
kamar lisanul hal ɗinsa yana nuna cewa Allah bayan kai kana ba da haihuwa, wannan ma yana yi.
Subhanallah, subhanallah.
Kaga mutum wannan in dai zai ɗan yi tunani kansa zai gane cewa da muke yi kuskure ne, ba daidai ba ne.
da hankali ba buƙatar aya ko hadisi ba.
To abin da ake so mutum sai ya tuba, sai ya daina. Wannan shine haƙƙi na biyu.
Ma'ana duk wanda ya san ya tsinci kansa haka abuwa sai ya tuba, sai ya daina, Ya istighfari kenan.
Sai ya sai ya sai ya daina. Don har yanzu ƙofar tuba ya buɗe take, ba a rufe ta ba.
To
Domin dama babbar fa'ida da take ƙarƙashin cikin irin faɗakarwa irin wannan da nusarwa shine lokacin da mutum yake aikata wani kuskure sai ya ji, to sai ya masa sai ya tuba.
Allah.
Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawan karɓar tuba ne, yana son bawansa lokacin da kuskure ya bayyana gare shi yana sai ya tuba, ya ce Allah na tuba, ba zan sake ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana afuwa.
Allah ka fito.
Haƙƙi na uku, amin ya Allah, haƙƙi na uku shine kiyaye Allah Tabaraka wa ta'ala da kaɗaita shi shi kaɗai a cikin duk abin da yake da alaƙa da sunayensa da kuma sifofinsa. Allah yana da sunaye, yana da sifofi. Daga cikin sunayensa akwai Allahu, lafzul jalala, nasa ne shi kaɗai. Duk wani wanda kaji ana cewa da shi wani ma ai Allah ne, to bata ne.
Subhanallah.
Tarayya da Allah ne a cikin sunansa. Allah shine Ar-Rahman, shine Ar-Rahim, shine As-Salam, shine Al-Quddus, da sauran duk sunayen nan nasa da muka sani masu girma da buwaya. Wani bai cancanci a gaya masa wannan ba.
Kowa shi.
Kowaye duk girmansa, ba Allah baya tarayya da kowa. Haka a cikin sifofinsa da ayyukansa, a ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana da sifa kaza, alhayyu ne alqayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, qul huwallahu ahad. Wannan duka sifofi ne nasa. Ba wani da zai wuce da kai shi ma yanzu yana da kun fa yakun, in ya ce abu zai ce kasance ya kasance. Wannan duka ababe ne na Allah. To dukkanin musulmi wajibi ya san waɗannan ababe guda uku. To abin da za mu taƙaita a kansa a yau shine tauhidi na biyu, shine tauhidul uluhiyya. Wanda tauhidul uluhiyya kamar yadda na dan gabatar mana a baya, shine tauhidin da yake koya mana kaɗaita Allah a babin ibada da bauta. Kaɗaita Allah shi kaɗai a cikin bauta. Wanda kaɗaita Allah a cikin bautan nan kala biyu ne.
To.
Akwai na gabbai na zahiri. Kamar yadda kake kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. To akwai wanda zaka ga su kamar annusku din, kamar yanka, ibada ce ta zahiri, Allah ake yi wa. Kamar sallah, zaka kabbara Allahu akbar, kai ruku'u, kai sujjada, Allah kawai ake yi wa. Ka sa akwai masu yi wa kabari, to ba a kowa, Allah Tabaraka wa ta'ala ake yi wa. Kamar azumi, ibada ce ga ta a zahiri kake yin ta, Allah kaɗai ake yi wa. Yanka ma Allah kaɗai ake yi wa. Akwai masu yanka aljanu, Akwai wanda zai iya zuwa gurin boka, sai boka ya ce da shi ka je ka samo kaza mai fatsi-fatsi, mai tsanwa-tsanwa, ka je ka yanka ta. Wannan shirka ne.
Akan kallon kafin ka ci gaba, a satin da na samu wata baiwa Allah ta zo take cewa tana cikin damuwa da abubuwa, ta zo a ɗan ba ta shawarwari. Ko sai wata ƙawarta sai ta ce mata wai ta zo ta je wajen wani malami mai tsoron Allah ne, mai takawa ne, ya ba ta shawarwari. Malamin nan tana zuwa sai ce wai a samu zakaru. Tana mun kai. Ta ce ana cewa a samu zakaru, na ce to wannan ba malamin Allah ba ne.
Boka ne.
Boka ne. To daman ya fara mata zancen bokanci ne. To kaga kenan, kaga maganar ka ta fito yadda ta fahimta hakan ne ashe.
Eh, sosai kuwa, sosai.
To Allah tsare mu da
A ƙarƙashin wannan gabar abubuwa ne guda biyu ake haɗa su. Yanka nau'i biyu, akwai yanka na al'ada. Kawai yanzu mutum ya samu kuɗi ya je yana son ya sai kaza ya ci. Mutum yana son ya kaza, akwai kuma yanka na ibada. Kamar layya da makamantansu. So abin da ya shafi wannan layya da irin waɗannan ababe, kaga yanka ne da za a zubar da jini da sauransu. Tare da yankan da za a yi, Allah ba shi da buƙatuwa zuwa ga jinin, ballantana nama.
Allah.
Amma tunda Allah ya ce yanka, so a babin ibada tunda Allah ne ya ce yi, ka iya yin wannan yanka sai kai tawassuli da shi zuwa ga Allah da biya ma buƙata. Domin ibada ce, Allah ne ya ce yanka da sunan bauta ga Allah. So su kuma irin wa'ancan da yawan su wani abu ne mutum zai zo da shi na buƙata, kamar da za mu ga bayani, sai wani aljini ne zai ce ina buƙatar ban jini na kaza mai sifa kaza. Sai shi wannan mutumin da aka je gurinsa aka ce da shi malami, a ce boka ne, sai ya ba da sifar wannan abin da aljini ne a yanka masa jininsa. Sai a je sai a yanka, kaga mutum ya yi shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya tsare.
Allah ya kiyaye.
To wannan nau'i na farko na ibada Na zahiri shine su sallah, su jihadi, duk suna ciki.
na zahiri.
Sannan kuma akwai nau'in ibada ga Allah ita kuma ta baɗini ce, kamar irin su tawakkali, kamar irin su alkhawfu, irin su arraja'u, irin su alkhashiyatu. Dukkaninsu su kuma nau'i ne na ibada ta zuci wanda su ma Allah Tabaraka wa ta'ala kaɗai ake yi ba. To idan muka ɗauki kasan farko, shine kasan wanda yake da alaƙa da ibada ta zahiri.
zahiri,
To za mu ga ƙofa mafi girma wadda ake shigar da saɓon Allah Tabaraka wa ta'ala a cikinta, ita ce ƙofa ta addu'a. Ƙofa ta addu'a, ta roƙo, ta neman biyan buƙata. Wannan ita ce ƙofa mafi girma da mafi yawan shirka da ake yi a wancan zamani da yanzu, kusan ita ce take haɗiye gabaki ɗayansu.
Subhanallah.
Wanda asalin abin da muka sani shine Allah Tabaraka wa ta'ala da ya samar da ɗan adam, ya ba wa ɗan adam ko ya ɗora ɗan adam akan fitara ta buƙata. Duk ɗan adam yana da buƙata.
Gaskiya ne.
Wani yana buƙatar kuɗi, wani yana buƙatar jari, wani yana buƙatar aure, wani yana buƙatar ya zama gwamna, wani yana buƙatar ya shugabanci, wani sarauta, wani kaza, wani kaza, kowa da irin buƙatar da take tare da shi.
Wani limanci kuma.
Wani limanci yake so.
Yawa, kana manta da sauƙi.
To, ɗan adam gurin cimma buƙatarsa yana buƙatar tsani wanda zai kama shi ɗab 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 ya kai shi zuwa ga cimma wannan burin nasa da yake da shi. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana da. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai dora mu akan tauhidi, akan cewa mu sani da mu ɗin nan da bukatunmu Allah ne ke da mallakin su.
Allahu akbar.
Allah ne yake da mallakin bukatunmu. To shi zai biya mana wa'annan bukatu, sai ya ce da mu in mun tashi za mu buƙata, ga tsanin da za mu kama ya biya mana buƙata.
To malam, wani tsari?
Tsanin shi ne ce mu roƙe shi. Tsanin addu'a.
A roƙe shi.
Mu roƙe shi. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗe shi a cikin Alƙur'ani, ya faɗe shi a cikin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga misali a cikin suratul Baqara, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa idza sa'alaka ibadi anni
fa inni qarib.
Yace ya Rasulullahi, idan bayina suka tambayi ka dangane da ni, to ka ce da su a kusa nake, ba a nesa nake da su ba, ban yi nesa da su ba, ina kusa da su. Kusan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake da shi da bayinsa kusa ne da ya haura kusancin da jijiyarka ta wuya ta makoshinka take da shi a tare da kai.
Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Annabi sallama ya gaya wa al'umma cewa lokacin da bayin na suka tambaye ka game da ni, suna da buƙata, suna son biya musu buƙata, to ina kusa. Me ake kai su yi? Kuma ya ce ujibu da'awata da'i idza da'a. Allah ya ce duk wanda zai kira wani daga cikin bayina ina amsa kiransa.
Allahu
Falyastajibu li. Dan haka su amsa mu.
Ma'ana su roƙa kenan.
Su roƙa wannan da na ce su roƙe ni, su amsa wannan kiran da na yi, su roƙe ni zan amsa. Kuma su imani da cewa in sun roƙa ɗin zan ba su. Allah ya ce idan suka yi haka za su shirya. Kaga kamar a wannan ayar Allah Tabaraka wa ta'ala yana jan hankali ga waɗanda suka yi imani da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan cewa idan kuna neman biyan buƙata, to Allah ya ce yana kusa, ku kira shi.
Allahu akbar.
Shi ya mallake ku, shi ya mallaki bukatun mu.
Kenan kaga ba buƙata a
Ba buƙatar shirka ko wani abu, Allah ya ce yana ji.
Ya ce a kira shi, to kaga me sai ka tafi wajen wani shi ma wanda shi ma mabukaci ne.
Zuwa gurin Allah Zuwa gurin wani Allah yana hukunta wa mutum kamar yana nufin cewa Allah baya jin sa.
Subhanallah.
Kaga wannan tabewa ce. Allah Tabaraka wa ta'ala a wata aya yake cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kuma Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku.
Allah.
Kaga abin da ake so, illa iyaka kawai ita addu'a mun san tana da wani sharadi.
To.
Manzo sallama yake cewa ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa ya amsa muku. Saboda haka mutum in zai roƙi Allah ana son zuciyarsa ta zama tas da sharuɗan da za a cika gurin Allah ya karɓi ibada ko addu'a. Kiyaye cin halal, mutum kada ya zama yana cin haramun, mutum ya kasance mai faɗan gaskiya, ya kasance yana ambatan Allah ta yadda zai zama yana da kusa da Allah. Duk waɗansu mawani da za su sa addu'a su tafi tafiya, ya kiyaye su. Sannan sai ya zo sai wa Allah kirari, ya roƙi Allah.
Allah.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Kai ƙarshe ma sai Allah ya ce kaga masu yin girman kai ba sa roƙo na in biya musu buƙatu.
Innal ladina yastakbiruna
an ibadati. Allah ya ce kaga duk waɗanda suke girman kai daga barin roƙona, sai kirawo addu'a da sunan ibada.
Allah.
Nuni zuwa ga cewa addu'a bauta ce. Yanzu da mutum zai roƙi Allah ya ce ya Allah ka bani kuɗi misali, ya Allah ka bani buƙata iri kaza, kaga roƙo yake. To a yaren shari'ar addinin musulunci bauta yake yi wa Allah.
Allahu akbar.
To ma'anar wannan shine da zai je gurin wani Allah ya roƙe shi haka, shi ma ibada yake wannan wani Allah.
Subhanallah.
Yadda in ka roƙi Allah ka yi bauta, to in ka kalli wani Allah ma ka roƙe shi abin da Allah ne kaɗai yake bayarwa, to shi ma bauta kake zuwa gare shi.
An san matsala.
Sai so idan mutum ya je bakin kabarin wani ya ce ya wani muna roƙonka fetur ya yi tsada, muna son a sa baki fetur ya sauƙi.
Subhanallah.
To yanzu yana bauta wa na kabarin ne, domin ita addu'a ibada ce.
Kuma bai halatta a yi wani ibada ba sai Allah.
Kuma bai halatta a yi addu'a ko ibada ko wace iri ga kowa ba sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan tasa hadisi ya zo daga Abdullahi dan Abbas, riwayar Imam Abu Isa Tirmidhi da Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma ya rawaito shi. Ibn Abbas yake cewa kuntu radifa Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wata ran na hau kuturi na abin hawar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi alaihi salam ya goyo ni, muna tafiya lokacin yana ƙaramin yaro. Fa qala ya gulam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da shi ya kai yaro, ihfazillah yahfazka. Wannan hadisi ne mashahuri. Annabi sallama ya ce da shi ka kiyaye dokar Allah, ka kiyaye da bin Allah, shi kuma Allah zai kiyaye maka rayuwarka. Allah ba zai bari ke kuka ba. Wanda wannan yake nuna mana tasirin koyar da ƙananan yara tauhidi da sanin Allah.
To tun suna yara a sanar da su.
Yana ƙaramin yaro maza da shi ya gulamu, aka zo ana koya masa Ihfazillah.
tauhidi.
To a ƙarƙashin hadisin sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga Abdullahi dan Abbas, idza sa'alta fas'alillah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
In za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah. Sannan in za ka nemi agaji da taimako, ka shiga cikin wata matsala kana son agaza maka, kada ka tafi gurin boka. Ka shiga cikin wata matsala kada ka tafi gurin mai gobe da nisa. Wa idza sta'anta kenan, al isti'ana, neman agaji.
Shine kullum muke maimaita shi a cikin suratul Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Domin addu'a'u da al-isti'ana da as-su'al cikin abin da Allah ne kaɗai yake yi ibada ne. In ka yi shi ga wani Allah, ka yi bauta ga wani Allah.
Allah ya saka da
Shi yasa hadisi ya zo daga sahabban Manzo sallama, An-Nu'man ibn Bashir, Allah ya yarda da shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce addu'a huwa ibada. Kaga addu'a ita ce ma asalin ibada.
Allah.
To wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo koyi da sahabbansa shi na cewa addu'a da neman buƙata Allah ake tunkara da shi, sai Annabi alaihi salam ya dinga koya musu shi aikace. A aikace addu'o'insa da yake yi, duk addu'arsa za ka ji ta fara da rabbana. Allah yake kira, ba wani ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rabbi, Allah yake kira. Allahumma, Allah yake kira. Duk addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama haka za ka tana kewa: subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Allah ya roƙa. Allahumma aslamtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu zahri ilayka raghabatan wa rahbatan ilayka, la malja'a wa la manja minka illa ilayka. Allahumma amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Zaka ga addu'o'in da manzo sallallahu alaihi wasallama yake yi, Allah yake roƙa. To ya aka yau wani da sunan shi musulmi ne zai iya yarda wani ya zo ya wanke kwakwalwarsa ya nuna masa ai zaka iya roƙon wani Allah, ai zaka iya kiran wani Allah, ai shi ma zai iya baka abin da Allah zai bayar.
Subhanallah.
Akwai wani da aka dinga ya haɗa shi kuma mutane suka ta kalla Allah wasu sun tasirantu akan cewa akwai mukamin da mutum zai je shi bai kai kira Allah ba.
To.
Har yake kissar wani wai sun hau kan Bahar Maliya, sai wancan in za su wuce sai dinga cewa Allah, sai shi kuma ya ce wa ɗalibin nasa kai kuma kar ka kira Allah, ni za ka kira.
A'udhu billahi.
Allah fa yana amman yujibul mudarra idza da'ahu. Wane ne yake amsa wa wanda yake cikin tsananin buƙata in ya kira shi? Allah ne. Amma aka zo ana karantar da wannan, wasu kuma suna saurara. Sai har wancan ɗalibin nasa ya ganganci, wani wai shedan ne ma zai ce da shi yana kiran Allah, kai kuma ya ce wai ka kira ka shi kana shirka. A'a, kar ka kira Allah, shi wannan malamin naka za ka kirawo.
Subhanallah.
So sai da ya zame sai ya kirawo Allah, sai ya nutse. Sai malamin ya janyo shi ya ce ai kai baka kai ka kira Allah ba, in kana da buƙata mu za ka kira.
To kaga wannan ƙaryata Qur'ani ne kenan.
Wannan ƙaryata.
Tun daga aya can ta kawo mana suratul Baqara.
To.
Da Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib.
fa inni Kuma ibadi ɗin nan da manya da ƙanana da sun shiga.
Kowa ya shiga ciki. Allah bai
Ba wani ya za a ce ƙarami da shi bai kira Allah ba.
Kuma gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa shi wannan Abdullahi Abbas sa'alta fas'alillah tun yana ƙarami kuma.
Za su alta Tun yana ƙarami.
Balantana ce bai balaga ba ko bai kai ba ko kaza ciki.
In za ka yi roƙo Allah za ka kira. Sannan masu irin wannan tunanin da a ce suna fara da kwakwalwarsu da za su iya tuna cewa to fa ai fa malam wanan nan da aka ce in za mu yi addu'a mu roƙe shi, a lokacin rayuwarsa fa ya taɓa rashin lafiya.
Gaskiya ne.
Kuma da Allah ma har ya je asibiti an kwantar da shi, an mai ƙarin ruwa, an ba shi magani ya sha. Da Allah ma idansa ya samu matsala, an masa tabarau gilashi da shi ke ƙara ƙarfin gani. Kaga yana da wasu matsaloli da shi ma asibiti ke zuwa a ba shi magani. To ya kasa ba wa kansa lafiya, ya kasa hana kansa mutuwa, ya kasa ba wa kansa wasu bukatu, kama kai ka kita roƙon Allahnka kuma ka zo shi za ka roƙa shi wanda ba Allah ba ne, kana masa bauta.
Kaga shi ma kansa ba.
Kuma fa in mutum ya mutu kabarinsa shi kadai za su kashi a cikinsa.
Subhanallah. To insha Allah rabbi masu kallo tare da sauraron mu za mu je hutu na rabin minti. Daga bayan insha Allah rabbi za mu dawo. Mala Allah ya saka da alkhairi. To barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kada dai a manta ana tare da mu a waɗannan tashoshi masu albarka na S Radio da kuma Sunna TV. Kamar yadda za ku iya kallon mu kai tsaye na shafin Facebook Sunna TV Hausa a yanzu tare da inda muke tare da ɗan uwa Sheikh Malam Anas Idris Muhammad, Allah ya saka masa da alkhairi, a inda yake sake fito mana da gwalagwalan kalmomi da kuma abubuwa wanda za mu fahimci tauhidi Ba don komai ba, don mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma don mu nisanci wato shirka, yin tarayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin ibada. Wanda malam yayi fashin baki akan abin da ya shafi addu'a, wacce ita ce mafi yawa mutane suke kaita wajen wasu ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba, bayan ga nassi na Alqur'ani da kuma hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda suka nuna cewa Allah kaɗai ake wato kai wa buƙata ga dukkan abin da babu mai yi sai shi ɗin Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna fatan malam Allah ya saka da alkhairi. Malam, bismillah, sai addu'a.
Na'am. Idan muka lura da wannan jawabai da muka gabatar, za mu ga tsari da tarbiyyar addini, Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'o'insa Allah yake yi wa.
Na'am. Na'am.
To wanda zai roki wani ba Allah ba, shi kuma ya samu nasa?
Gaskiya ne.
Bayan wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tarbiyyantar da sahabbansa, wanda su ne almajiransa waɗanda suka karɓo addini daga gurin ma'aikin Allah, muka kaifaya daga gurinsu su kuma.
Allah ya ƙara musu yadda.
To su ma abin da ya bayyana daga gurinsu da koyarwarsu cewa sun koya daga manzon Allah, in za a yi addu'a Allah ke roƙo.
Kamar dai yadda Allah ya wajabta a karanta a cikin sallah, ana ta maimaita iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
To haka ka'ida take har abada.
Allah.
Wata rana ɗaya daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam akai kamfan ruwan sama.
Na'am.
Malam ya tattaki ya zo ya samu ma'aikin Allah ranar Juma'a yana kutuba, suka roƙe suka ce, ya Rasulullahi, roƙar mana Allah ya ba mu ruwa.
Na'am.
Ashe a tauhidin da suka koya daga gurin manzon Allah, in za a yi roƙo ake roƙa?
Allah.
Allah ake roƙa. Ai da sai su zo su ce, ya ma'aikin Allah, ai mana ruwa. Ba haka suka yi ba. Sai suka ce, ya Rasulullahi, roƙar mana Allah, Allah ya mana ruwa.
Saboda shi ɗin ya fi kowa kusanci da Allah.
Ya fi kowa kusa da Allah. Kaga wannan tawassuli da addu'ar nagartaccen annabi.
Kuma ga shi yana raye Sallallahu
Annabi alaihi salam ya ɗaga hannunsa mai albarka akan mimbari ya addu'a ya ce, Allah ba mu ruwa.
Na'am.
Da akwai wani sahabi, Usman ibn Hunayf, makaho ne, ya zo ya samu ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, ya Rasulullahi, a roƙa mun Allah, Allah ya damun da gani.
Na'am.
Kaga shi ma tauhidi kenan. A roƙa masa Allah, Cewa ya roƙar mun Allah ya dawo mun da gani na.
Ba cewa yayi manzo Allah mai da ganin sa. To malam, kamar hadisin ne da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari na wannan bawan Allah kenan, wanda aka tura shi wajen boka, in ya tafi ya je ga wato malami akan hanya.
Na'am. Yesul gulam.
Eh, to kaga ai shi ma da wannan wazirin ya zo ya ce a damai da ganinsa, sai ce Allah ne.
Sai ya ce Allah ne yake yi, ba ni nake yi.
To kaga dai tauhidin dai haka dai
Tauhidi har abada haka yake. Akwai baiwa Allah da take farfadiya tana yaye jikinta.
Na'am.
Ita ma da ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ta a roƙar mata Allah ya yi mata.
Na'am. Allahu
Sai ce za a roƙar miki Allah ya yi miki, ko kuma a barki da jarrabawa, amma kuma za miki alƙawarin aljanna.
Allah.
Sai ta ce a barta da farfadiyar, amma a roƙa mata Allah kuma ta daina yayi jikinta ita.
Allahu akbar. Kaga ta sha.
Eh, Annabi alaihi salam sai roƙa mata Allah, sai Allah yi mata wannan albarka. Za ta yi farfadiyar ga zanin ko a kwance ki ba zai buɗe ba.
Allah.
Wanda wannan daga cikin mu'jiza ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi
sallallahu alaihi To kenan malam, kaga idan muka kalli wannan jawabi, in dai musulmi na ƙwarai ne, ya yadda babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Gaskiya ne.
To yanzu idan har shi kansa wanda ya fi kowa a wajen Allah, manzon tsira da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma roƙo yake ce Allah ya yi masa. Sahabbai sun fahimci wannan, zuwa suke su ce, ya Rasulullah, roƙon mana Allah. Duk sun yarda cewa babu mai yi sai Allah.
Na'am.
To kaga malam, babu wani dalili kenan da yau wani zai fito ya zo ya ce maka ka dinga sawa ne ya kira maka Allah, ba ka dinga sawa ne ya maka buƙatar da Allah ne zai ba.
Ba zai yi ba. To wannan abin da ka faɗa kara maka Allah, yana da kyau al'umma su fahimta cewa shine halin da Annabi alaihi salam ya zo ya samu mushrikai a wannan lokacin suna yi.
Na'am. Na'am.
Shine Allah ya dinga ba mu labarin cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Ya ce wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum.
Na'am.
Kuma sun kasance suna bautar wani wanda ba Allah ba.
Na'am.
Wannan wani ko ba zai iya amfana su ba balle ya cutar da su. Nuni zuwa ga cewa suna neman amfani ne a gurinsa.
To bai sama ya amfanar da su ballantana.
Ba shi da mallakin amfani.
Ma'ana kenan ballantana in ba su yi ba, ya ce kuma zai iya cutar da su.
Yawwa, abinda nake son mu fahimta a nan gurin shine suna zuwa gurin wani Allah su roƙe shi don ya amfanar da su.
Na'am. Ɗaya.
To sai Allah yake cewa shi ɗin ba shi da mallakin amfani, shi wannan da suka je gurinsa.
Na'am.
Daidai da yadda yau wani zai zo ya ce da kai, je ka gurin kabarin wani ka roƙe shi ya biya ma buƙata.
Ba zai iya ba.
Zuwa gurin wani Allah, shi yasa ba a sunan kama sunan gunki kaza, ko sai a ce min dunillah, wani wanda ba Allah ba. Duk wanda ba Allah ba ya shiga zuwa gurin wani Allah ka cire maka abin da Allah ne yake, shine maganar da Allah Tabaraka wa ta'ala ke yi.
Ya shiga ciki. Ko mutum
Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum. A cikin suratul Isra, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul ud'ul ladina za'amtum min dunihi.
Na. Allah.
Nuni zuwa ga cewa roƙo suke, addu'a suke. Suna roƙon wani Allah, suna cewa ya ba su wani abu wanda wannan abun Allah ne yake bayarwa. Shine Allah yake cewa Allah ka gaya musu cewa su roki, su kira wannan da suke riya cewa za su iya kiransa wanda ba Allah ba. Allah ya ce ko da sun kirawo shi, fala yamlikuna kashfa dhurri ankum wala tahwila. Ba zai iya yaye muku damuwa ba, ko ba zai iya canja muku halin da kuke ciki ba. Nuni zuwa ga cewa wa'yancan da ake kira ba Allah ba, ana zuwan musu ne da buƙata ta siyaya wata damuwa ko su canja wani hali zuwa ga wani hali. Kaga addu'a ce. To wannan shine da yawan abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya roƙi same su suna yi. So abin da nake son ƴan uwa, na ga lokacin yana ta tahowa, su lura da shi shine roƙon wani Allah ko shirka da Allah a cikin wannan babi yana yiwuwa ta fuskar biyu. Fuska ta farko shine za a je gurin wani Allah Tabaraka wa ta'ala sai a roƙe shi a ce ya biya buƙata iri kaza. Misalin wannan hadisin Abu Huraira wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama yake gargada al'umma akan wanda zai ɗauki kafarsa tafi gidan boka. Sai ya ce man ata arrafan aw kahinan, sai ya ce fasa'alahu an shay'in, nuni zuwa ga cewa buƙata ce za ta kai wani gurin boka, shi yasa ya ce fasa'alahu an shay'in, sai ya tambaye shi akan wani abu. Alhali kuma Allah ya ce in ka tashi buƙata ni za ka kira, A kusa nake.
Allah.
Shi ko sai ita gurin boka. Me ya tafi gurin boka? Abinda Allah ya ce fa inni qarib ujibu da'awatad da'i idza da'an, sai ya tafi gurin boka, shi boka zai roƙa. Fasa'alahu an shay'in, can kuma Allah ya ce fa idza sa'alaka ibadi anni, a shi sai ya tsallake Allah sai ya tafi gurin boka. Kaga nuni a cikin hadisin cewa ya je gurin bokan ne dan ya roƙe shi. Shi yasa an ka tuna maganar mu ta baya akan cewa mafi yawan mutane ramin da suke fadawa a shirka na babu roƙo ne.
Gaskiya ne.
Addu'a, neman buƙata. Sai ya je gurin boka. Idan ka ga mace a gidan boka, ta je ne biya mata ta buƙata, ko kishiyarta, ko 'ya'yan kishiyarta, ko kaza ko kaza ko kaza. In ka ga wani a gurin boka harkar kasuwarsa ko harkar siyasarsa ko harkar rayuwarsa, yana son a kulle masa bakin wani, yana bin sa bashi, kaga buƙata.
Subhanallah.
Ka gane ko? Ko yana son zai je zai aikata wani laifi, yana son a bashi sa'a.
Eh.
Kaga buƙata ce dai ta kai shi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala a can ma yake ba mu labari, labarin Harut wa Marut ko? Yace wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Sai ya ce fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Kaga aiki ne na wata buƙata suke. To wannan ba ƙaramin halaka ba ce. Mutum idan ya kuskura ya waɗa cikin wannan ramin, wallahi tallahi sai dai ya haɗu da gamdakatar ta Allah kuma zai fito. Don haka da wannan muke jan hankali ga duk waɗanda Allah ya musu wannan jarrabawa ta cewa za su iya ɗaukar kafa su je wurin boka su roƙe shi wani abu ko ya biya musu wata buƙata, su sani suna yin shakka ne da Allah.
Allah ya kiyaye.
Eh, akwai waɗanda an yaudare su da yawa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Qa'idatul Jalila fi Tawassul wal Wasila ya ba da labarin cewa akwai waɗanda a lokacin su, a lokacin shi Ibn Taymiyyah din ne, sukan iya zuwa kabari, za su roƙi kabarin ya ba su abin da Allah ake roƙa, sai su ji daga cikin kabarin ana musu magana, ko su ga kabarin ya buɗe, na cikin kabarin ya fito sun magana da shi.
An jarrabe su da wannan
Ko in sun gama abin da za su ga hannu ya fito daga kabarin sun gaisa, wanda duka shedanu ne suke yi don su batar da mutane.
Allah ya kiyaye.
Wannan duka yana faruwa. Sai na biyu, mawaka, sha'irai, waɗanda a cikin waƙoƙinsu suke saka roƙon wani Allah a cikinsa. Idan suka saka roƙon wani Allah, ya wane kamar kaza, a gisna ya wane, ya wane ga mu mun kawo ƙoƙon baranmu, ya wane ka ji kanmu, haka zaka dinga jin irin waɗannan baituka a cikin waƙa. To wannan shirka ne, kuma an saka shi a waƙa da Allah ana yaɗa shi a kafafen sada zumunta, mutum da Allah bai ma sani ba yana ta nanatawa, ana ta aibata Allah, ana keta alfarmar Allah, mutum yana rera ta yana yin rangaji yana jin daɗi. Ya za a musulmi ya ji daɗi ana keta alfarmar Allah?
Ba zai yi.
Wannan abu na ɗaya kenan, fuska ta farko. Fuska ta biyu shine ƙofa ta bawa wani Allah tasiri.
Na'am. Na'am.
Bawa wani Allah tasiri a cikin rayuwa, ita ma tana jefa da yawa daga cikin mutane cikin ramin shirka. Misali akan wannan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ba da labari lokacin daga sahabi Abu Waqid bin Laythi.
Na'am.
Yace lokacin da suka dawo daga Hunain, yaƙin Hunain da ake tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ce to da suka dawo sai suka wuce biya ga wata bishiya. Wannan bishiyar ta mushrikai ce, suna cewa ta zatu anwa. Abinda mushrikan suke a wannan lokacin shine suna da bishiya, sai su dinga sakale makamansu a jikinta, takobi, mashi, suna tunanin cewa wannan bishiyar tana da tasiri gurin ba su bawa takobobinsu nasara da kuma kashe musulmai.
Da makamantansu. Nasara. In sun fita yaƙi kenan. Na'am.
Sai wasu daga cikin shi Abu Waqid ce lokacin muna sababbin musulunta, waccan ɗabi'a ta mushrikai tana tare da mu, bata gama sakin su ba.
Ba ta gama sakin su ba.
Sai yake gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya ce ij'al lana zata anwat kama lahum zatu anwat.
Kamar
Yace ya Rasulullahi, mu ma a sa mana bishiyar da za mu ringa rataye makaman mu dan ta ba mu nasara kamar yadda mushrikai suka da ita.
Na'am.
Sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce da shi subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah. Dole cewa bayan Allah ba wani wanda yake da ikon ba da tasiri.
Allah.
Kaga ya tsarkake Allah daga wannan, saboda hakkinsa aka nema ba bishiya. Sai ya ce haza kama qala qaumu Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha.
Kama lahum aliha.
Sai ya ce wannan ai irin abin da kafirai suka faɗa wa mutanen Annabi Musa suka faɗa ne, suka ce a sa musu abin bauta kamar yadda su ma mushrikai suka da abin bauta.
Irin yadda suke da shi.
Wannan sai ƙara ba mu amsa akan maganar mu ta baya akan masu cewa mutum in musulmi ne ba wani abu da zai a ce ya yi shirka.
To.
Ga abubuwa irin da nesa ya yi da'awar a ba su bishiya su ma su dinga rataye ta, Annabi ya hana.
Ga annabi ya faɗi.
Ya ce wannan irin abin da wasu suka ce a sa musu Allah ne, wani Allah daban.
Allah.
Nuni zuwa ga cewa aikin shirka aiki ne ba kabila ba ne.
Na'am.
So ko da mutum yana da awashi musulmi ne, amma ya aikata aikin da mushrikai ne suke yin sa, to za a ce ya yi shirka. Abin da ake buƙata shine ya ji tsoron Allah, ya tuna cewa idan ya mutu fa shi kadai za a buɗe kabari a saka, kuma daga shi sai ayyukan da ya aikata.
Na'am. Na'am.
Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala duk wanda ije masa da shirka, Allah baya masa kallon rahama.
Subhanallah.
Saboda haka wannan ƙofar ita ma a rufe ta, ba wani wanda yake da tasiri wurin baka nasara sai Allah.
Na'am.
Misalin wannan a taƙaice za mu gan shi Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da aka saka shi a cikin wuta.
Na'am.
Lokacin da aka saka shi a cikin wuta, abin da muka sani a wuta tana da zafi, tana ƙona mutane. Amma da ike tasirin zafin nata Allah ne yake sarrafa shi, sai aka sa Annabi Ibrahim cikinta, sai gashi kalau a cikinta kamar an saka shi a cikin ɗaki mai air condition.
Na'am. Allah.
Ta faru da wani daga cikin tabi'ai,
Muslim.
Abu Muslim al-Khawlani, shi ma aka yi masa haka, aka sa shi a wuta, ita ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya zare tasirinta. Nuni zuwa ga cewa ba bishiya ba, ba wani abu da a karan kansa yake da tasiri na ya mallaki cuta ko amfani.
Na'am.
In kaga yayi amfani, Allah ne ba shi damar ya tasiri, kamar yadda izare wa wuta tata.
Kamar wacce ayar ne? Kamar da Allah ya faɗa a can da wa ma hum bidarina bihi min ahadin illa bi idhnillah.
Annabi illa bi idnillah.
Na'am.
Shi yasa lokacin da Annabi sallama aka yi Khaibar, an ba shi karfata.
Na'am.
Karfatan nan da akwai guba a ciki, guba ce wadda kana ci zaka mutu da shi. Sai Allah sai ya cire wa wannan gubar tasiri. Akuyar da kanta ta ce manzo Allah sallama, ta ce inni la masmuma, ni an saka min guba a jikina, kakka ci. Annabi alaihi salam ya ce ba komai, ai ni annabin Allah ne, sun saka gubar ne a jikinki dan na ci su tabbatar ni annabi ne, in ni annabi ne ba abin da za ta yi, sai ya ci.
Allahu akbar. Allah.
Ba abin da ta masa. Nuni zuwa ga cewa tasirin hannun wa yake? A hannun Allah tabaraka ta'ala. Ta Khalid ibn al-Walid haka ta taɓa faruwa da shi, shi ma suka ce idan kana son imani da kai ga poison a cikin koko sha.
Na'am.
Sai ya ɗauka ya sha, kuma poison ɗin ba abin da ya masa.
Allah.
Nuni zuwa ga cewa Allah tabaraka ta'ala ya zari tasirin abu. Amma abin mamaki musulmi wannan kaga duka daga cikin nassoshi ne na shari'ar addinin musulunci.
Na'am.
Amma a haka zaka ga wani da sunan shi musulmi ne, amma ya je an ba shi wani abu an kukkulla shi an nannaɗe shi ya sakala a wuyansa, yana jin cewa wannan abin zai kare shi.
Ba Allah ba.
Ba Allah ba.
Wannan abun laya kenan misali. Duk da laya malamai sun magana akan nau'i nau'in ta. Sai ka buɗe ta akar makan lawo, sai ka ga da fuskokin abubuwa a cikin ta. To insha Allah ko wannan gabar ta ba wa wani Allah din tasiri.
Ba ɗauke ta.
Amma akalla dai haske ya ɗan akan cewa mu gane ko laya ko hoto ko wani menene, ba wani abu da yake da tasiri gurin baka kariya ko tsari ko samu in ba Allah ba.
ya fita sosai, Allah ya na tabbatar masu
Ballantana a ce zai kama ciniki a kasuwa kwanan da kama da haka. Sai mu kwana kan wannan gabar insha Allah tabaraka wa ta'ala.
To masu kallo tare da sauraro, malam ya ɗauko abubuwa masu matuƙar muhimmanci kuma ya cinye mana lokacin malam. Ga masu sauraro na tabbatar suna ta jira. Akwai da dama tuni sun ajiye lambobin namu a cikin akwatin wayoyinsu, amma za mu sake faɗa ba don komai ba, don wanda Allah ya kaddara a cikin 'yan mintuna da yake muke da shi ya shigo ya ba da gudunmawa ko kuma ya miƙa gaisuwa da godiya ga malam. 08099000552 ko kuma 09134998822. Muna godiya ga Malama Sa'adatu Umar tana tare da mu, da kuma Malama Lailatu Rahman. Duka mun ga fatan alkhairin ku, muna godiya. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da abin da aka faɗa. 08099000552 da kuma 09134998822. Waɗannan su ne lambobin da za a iya samun mu, kamar da za a iya kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook Sunna TV Hausa, ko kuma Sunna TV kai tsaye na gidan talabijin, da kuma wato S Radio mita 104.1 zangon FM. Malam Anas, Allah ya saka da alkhairi. Waɗannan abubuwa da yawa jama'a suna aikata su kuma suna buƙatar daman a wayan musu da hankali. Kamar yadda ka sani, 'yan uwa da yawa sun ji wannan kuma na tabbata sun ji daɗi. Ga wani akan layi, ba za mu gani. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To, ya shigo kuma network. Muna da ragowar minti 4 insha Allah rabbi. Malam, ban sani ba ko kafin wani ya shigo. Amma dai in ka riƙe za ka cika ka shigo.
Insha Allah za mu ɗora kan wannan gaba ɗin.
To babu laifi insha Allah.
Amma dai babban abin da muke fata ko muke kira zuwa ga al'umma shine A sautari da akwai abin da yake zaman mana katanga gurin karɓar abin da yake na nasiha ko gyara da aka yi mana.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abu na farko shine daɗewa a kai da kuma riskar waɗansu da muke girmamawa akan wani tsari.
Na'am.
To sai mu ga cewa idan fa muka yadda muka daina kaza, to fa kamar mun tabbatar da cewa su wane akan kuskure suke kenan.
Na'am.
Saboda haka mun yadda mu kare gorar su wane ko da za mu rabu da Allah.
Wannan babban kuskure.
To wannan katanga ce da ya kamata mu kiyaye akan ta. Allah ya tsare mu.
Amin, amin. Ina ji muna da matsalar network. Ga wani ya sake shigowa.
Wani ya kira kuma ya tsaya.
09134998822, 08099000552, insha Allah.
To wannan katanga ta farko kafin wani ya kira.
Na'am.
Katanga ta biyu, akwai waɗanda ko da ba wannan program ɗin ba ko wata nasiha da wani zai iya ji daga bakin wani ɗan uwansa, sai ga cewa kamar idan ya karɓi nasihar wani ya girmama wani, wasu za su ga ashe wani ya kai tsaiko, har yana iya wani gyara. To ba zai karɓi nasihar ka ba dan kada mutane su ga ashe kana da darajar ka yi nasiha ka.
Ok, na'am. To Allah sarki. Wa alaikum salam wa rahmatullah. A dan yi nesa da akwatin rediyon, barka da shigowa, wa ke tare da mu? To malayin shi ma ne ma fata alkhairi, mu ne ma gaba ɗaya. Na'am.
Kuma Allah ya saka da wannan faɗakarwa da malam yake yi mana akan tauhidi.
Amin, amin.
Masha Allah, Allah ya da malam.
Amin, amin. Wane ne kuma daga ina ka kira mu?
Na'am.
Wane ne daga ina ka kira mu?
Sunana Rabi'u Sale Musa, na kira ku daga nan Rimin Kebe, Ungogo Local Government.
To malam, mun gode, a gaida mutanen Rimin Kebe, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, Allah ya da malam.
Amin, amin. Malam, ga Malam Rabi daga Rimin Kebe.
Na'am, na'am.
Daga ƙaramar hukumar Ungogo kenan ko?
Eh, masha Allah.
Ya yi fatan alkhairi kuma ya addu'a.
To amin.
Ga wasu layukan suna ta shigowa.
Na'am.
Ga wani shi ma kan layi. Assalamu alaikum warahmatullah. Subhanallah. Network.
Wani shi ma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa alaikum assalam, muna jin ka, barka da shigowa, wa ke tare da mu? Alhamdulillah, wa ke tare da mu? Na jin dai ba jin. To Allah ya saka da alkhairi, malai yana jin ka. Mecece gudun maka gurguje? Na gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Na to Allah ya saka da alkhairi. Amin, amin, mun gode sosai. To ga wani ɗan uwa shi ma yana kira. Kusan ina jin shi za mu kira, za mu ɗaga duk layin da ya shigo shi ne layin mu na ƙarshe. Insha Allah rabbi. Kafin wannan, kamar akan kallon muna sake kira da su musamman al'ummar ƙasar nan ta mai albarka ko na addu'a na makircin Yahuda ko da suke nufin ƙasar mu da shi. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya mai musu da makircin kansu, kuma mutane su dage da addu'a da kuma sake kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala da nisanta saba wa Allah, musamman wannan babban laifi wanda yake shirka. Allah ya ta mu. Na assalamu alaikum. Wa ke tare da mu? To mala da mushi daga ina? Mala ne ma barka kai ma. Amin, amin. To Allah ya karɓa mana, Allah ya ba mu ikon aiki. Amin, amin. Daga wani unguwa ko gari kake kiran mu? To daga nan Bubugaje, to mun gode, Allah ya saka da alkhairi. A madadin hukumar gidan wannan rediyo da kuma wato Sunna TV, mune wa miƙa godiyar mu ta musamman ga ɗan uwa Sheikh Malam Anas Idris Muhammad da ya samu damar shigowa domin bawa al'ummar musulmi wannan gudunmawa. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani. Su ma hukumomin da suka haɗa mu da masu sauraro muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Da yan rakiya duka muna godiya, Allah ya ba da lada. Allah Sadiq muna godiya, Allah Sadiq dan Barta, Allah ya ba da lada. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.